KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا، وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم، والله عليم بالظالمين. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه، ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم، والله يؤتي ملكه من يشاء، والله واسع عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya nuna mana wannan yammaci na 7 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya dace da 24 ga watan 2, miladiya 2026. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka na Masjidin Jami'in Sunna wanda yake cikin wannan garin na Bunza, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba a kowane yammaci a cikin wannan watan na Ramadan. Jiya karatunmu ya tsaya aya ta 247 a cikin wannan sura mai albarka ta Suratul Baqara. Yau kuma in Allah ya yarda za mu tashi a aya ta 248. In ba a manta ba, muna cikin wata kissa wadda take da darussa masu yawa a Annabin lokacin suka neme shi da cewa ya tayar musu da wani sarki wanda zai jagorance su a gurin yaƙi, ko da za su dawo da ƙarfinsu da kuma izzarsu, su tabbatar da addininsu yadda ya kamata. Sai ce hattara fa, kada a kawo muku shugaba, a wajabta muku yaƙi, ku koma ku kasa yin yaƙi. Suka ce ayya, ya za mu yi haka? Me zai hana ko mu yi yaƙi, alhali ƙasƙanci duk mun shiga ciki, an kore mu daga gidajenmu, an raba mu da 'ya'yanmu, an bautar da 'ya'yanmu da matanmu? Sai Ubangiji ta'ala wajabta musu yaƙi. Bayan wajabta yaƙin sai suka juya baya. Allah ya ce sai kaɗan daga cikinsu. Allah ya ce to Allah masani ne da waɗanda suke azzalumai. To wancan abin da suka fara nema cewa a tayan musu da jagora basarake da za su yaƙi ƙarƙashinsa, sai wannan annabin ya ce ga Ɗaluta nan, Allah ya ce shi ne jagora gare ku, ƙarƙashinsa a bayansa ne za ku yaƙi. To nan fa suka fara cewa ya za a yi ya zama jagora a kanmu? Ya za a yi a ce shi ke da mulki, alhali mu muka fi shi cancanta? Saboda Ɗaluta bai fito gidan da annabtaka take fitowa ba, bai fito gidan da aka saba mulki ba. Wasu malamai sun ce ya fito ne ƙarƙashin zuri'ar Binyamin, ɗan uwan Annabi Yusuf alaihi salam. Suka ce kare da kara kuma ba a bashi dukiya ba, bai da kuɗi. Sai annabi ya ce musu haka dai Allah ya zaɓe shi a kanku, ya ƙara masa yalwa ta dukiya, ta ilimi da kuma lafiyar jiki da iya kiza-kiza a gurin jihadi. Don haka shi yasa Ubangiji ta'ala ya zaɓe shi a kanku. Kuma ku sani Allah yana ba da mulkinsa ga wanda ya so. Allah wasi'un alim, mai yalwaci ne, mai yalwatawa ne, kuma alimun, kuma masani ne da inda ya ga mulkinsa ya fi dacewa ko kuma wani iko ko abin da ya yi kama da haka. To mutanen naka ba basaraken da aka ɗora musu ba, har da shi annabin ba su gama yarda da shi ba. Don haka maganan nan da ya gaya musu yanzu suna cikin shakku a kai na cewa Ɗaluta Allah ya zaɓa, ƙarƙashin bayansa ne za su yi jihadi. Sai suka ce ma annabin sai ya kawo musu wata alama bayyananniya daga gurin Allah wanda yake nuna Allah ya zaɓi Ɗaluta a matsayin shugaba gare su wanda za su yi jihadi a bayansa. To shine Allah ta'ala yake cewa qala lahum nabiyuhum.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم، فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Allah ta'ala ya ce wa qala lahum nabiyuhum, wannan ba annabin nasu da wasu malaman tafsir suka ce ana kiransa Shamwil ko Sham'un. Sai wannan annabin nasu ya ce musu inna ayata mulkihi, lallai alamar mulkin Ɗaluta, an ya'tiyakumut tabutu, wata akwati za ta zo muku, akwatin da Banu Isra'ila suke da ita wadda maƙiyansu sun ƙwace ta daga gare su. Wannan akwatin fihi sakinatu min rabbikum, a cikinta akwai natsuwa daga gurin Ubangijin ku gare ku, wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun, Tahmiluhul mala'ika, kuma ta yadda za ku gane ita ce, mala'iku za su zo suna ɗauke da wannan akwatin, sai su ajiye ta a gaban Ɗaluta. Inna fi zalika la'ayatan lakum. Ai cikin wannan, in Allah ya muku haka, ya zama alama gare ku na cewa shi din ne Allah ya zaba. In kuntum mu'minin, in dai ku mu'minai ne da gaskiya kuke, to za a nuna muku wannan. Don haka za ku bi shi ku yi jihadi a bayansa. Wannan ayar, Banu Isra'il su ne suka gaya ma wannan annabin nasu cewa nuridu alamatan fiha dalilun madiyyun ala anna Allah ta'ala ikhtara lana hadha ar-rajul. Suka ce muna son dalili wanda yake na fili, wanda yake nuni akan cewa Allah ya zaɓa mana wannan mutumin Ɗaluta a matsayin shugaba. Liyakuna qa'idan yaquduna ila harbi aduwwina, domin ya kasance jagora wanda zai jagorance mu zuwa ga yaƙar maƙiyanmu. Malamai suka ce wannan labari ne daga gurin Allah da ya tabbatar da cewa annahum lam yuqirru bi ba'thati Taluta malikan lahum, ba su tabbatar da maganar da annabi su yayi musu na cewa Taluta shine Allah ya aiko ya tayar a matsayin sarki ko jagora ko kwamanda gare su. Lokacin da wannan annabi ya ba su labari, ba su yarda ba, don sun nuna sai ya kawo, wai masu imanin fa ne, suka nuna sai ya kawo abin da yake tabbatar da wannan zancen nashi cewa ya samo shi ne daga gurin Allah, saboda su suna ganin kamar son zuciyarsa ne kawai ya faɗa. To shine wannan ba annabin ya ce musu wannan akwatin za ta zo gare su, wadda cikinta akwai natsuwa gare su. Wannan akwatin, kamar yadda aka ambata, an sace ta ne daga gare su, maƙiyansu sun sace wannan akwatin. Ta zauna a gurinsu kusan watanni 7, aka ajiye ta a ɗakin bautar gumaka. To me yake cikin wannan akwatin? Malaman tafsir, Allahu a'lam, sun ce Annabi Musa ya sa aka yi wannan akwatin. An yi ta ne bi nafa'isil ma'adin, ma'adinoni na ƙasa mafi tsada kamar zinari da azurfa, da su ne aka yi wannan akwatin. Suka ce wannan akwatin tana da tsawon zira'i 2.5, tana da faɗin zira'i 1.5, tana da tashi sama na zira'i 1.5, tana da wasu zobba na zinari, kuma tana da ƙafafuwa guda huɗu. Abin da ya sa Annabi Musa ya sa aka yi mai ita, domin ya ajiye allunan Attaura waɗanda ya karɓo daga gurin Allah, ya ajiye allunan Attaura a cikinta don muhimmantar da wannan littafin na Attaura. To wannan akwatin, abin da suke yi da ita, sukan samu natsuwa daga gurin Ubangiji in suna ganin wannan akwatin wadda take ɗauke da littafin Attaura. Saboda akwai abubuwa na addini, littafin su mafi tsarki na Attaura yana ciki. Wasu abubuwa na Annabi Musa da Annabi Haruna, kamar sandar Annabi Musa, kamar suturarsa, kamar takalmansa, kamar rawanin Annabi Haruna, duka suna cikin wannan akwatin. Don haka in suna tafiya da ita za a je jihadi, tana gabansu, sukan samu ƙarfin gwiwa. Su tuna da waɗannan annabawan Allah da littafin Allah wanda aka karɓo daga gurin Ubangiji kai tsaye. To wannan abu yakan ƙara musu natsuwa da kuma ƙarfin gwiwa. To shine har Abdullahi bin Abbas yake cewa su waɗancan mutanen da suka ɗauke akwatin, sai ta zama musu alaƙaƙai. A koyaushe sai su ga musibu na aukuwa a kansu sanadiyar wannan akwatin. Sai suka yi shawara daidai lokacin, bari a nemo amalanke a ɗora wannan akwatin, a je kusa ga wancan garin inda aka ɗauko wannan akwatin, a mayar da ita, a je a ajiye ta can. Sai suka kawo akwatin suka mayar da ita can. To su kuma waɗannan Banu Isra'il sun fito, sai ɗaya suka ga akwatin bainas sama'i wal ard, ga ta tsakanin sama da ƙasa, tana shillo, tana ta saukowa, tana ta saukowa. Malamai suka ce shine ma'anar tahmiluhul mala'ika, mala'iku.
Fiha tahdhirun li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akwai tsoratarwa ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya takhallafu anil jihadi fi sabilillah. Kar a taɓa cewa za a fita jihadi a hanyar Allah, wurin ɗaukar kalmar Allah, wasu su zaune su ce ba za su je ba, kamar yadda su Yahudawan suka yi. Abin da ya biyo baya gare su ya biyo baya. Don haka bayan sun samu wannan akwatin, sai aka ajiye ta daidai gaban Ɗaluta. Suka ce, to yanzu mun yarda cewa Allah ne ya zaɓi Ɗaluta a matsayin kwamanda gare mu, don haka za mu fita yaƙi. Sai Ɗaluta dama mayaƙi ne, amma wasu malamai suka ce sana'ar da yake yi, wasu suka ce jimar fata yake yi, wasu sun ambaci wasu sana'o'i na daban waɗanda suka ce shi yake da haka su suna ganin sa ba wani mai daraja ne a cikinsu ba, da haka ba zai zama jagora ba, ba zai zama shugaba ba. Duk da ya cika qualities na jagora a yaƙi, yana da fikira ta yaƙi, sa'annan kuma yana da ƙarfi na wannan yaƙi, amma duk da haka ba su yadda ba sai da wannan alamar ta bayyana daga wurin Allah. To Ɗaluta yanzu an naɗa shi matsayin kwamanda, ya zo ya yi shirye-shiryen fita zuwa wannan yaƙi. An tattara mayaƙa, wasu malamai sun ce an tattara mayaƙa kusan 80,000, wasu sun ambaci wani adadi wanda bai kai wannan ba. Mahallin shahid ya jagoranci mutane kuma an fita, za a fita zuwa wannan yaƙi. To sai Allah ta'ala ya ce, falamma fasala Talut bil junud.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر، قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني، فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده، فشربوا منه إلا قليلا منهم، فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة، كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله، والله مع الصابرين.
Allah ta'ala ya ce, falamma fasala Talut bil junud, lokacin da Talut ya gama shiri kuma ya fita da rundunar, sun riga sun bar garin da suke sun fita. Qala, sai ya ce, inna Allah mubtaliikum bi nahar, Allah zai jarrabta ku da wani kogi, da wani gulbi. Abinda zan tabbatar muku, faman shariba minhu falaysa minni. Duk tafiyar da kuka yi kuna tsananin jin kishirwa, to duk wanda ya tsaya ya sha ruwan kogin, falaysa minni, baya tare da ni, kuma ba na son sa, ba na bukatar sa, ya koma, ba za mu je yaƙin da shi ba. Sai aka ce aka samu mutum 80,000 a wani ƙauli. To lokacin da suka fita daga nan Baitul Maqdis, to lokacin ne sai ya yi nufin ya jarraba mutane su waɗannan da ya fito tare da su. To lokacin yake gaya musu cewa inna Allaha mubtaliikum bi nahar. Yayi wannan ne domin a jarraba azamarsu, haƙurinsu, jajircewarsu, ɗa'arsu, Yaƙi jihadi ba a yin sa sai da da'a, ba a yin sa sai da haƙuri, ba a yin sa sai da jajircewa. Don haka sai ya fara gwada su da wannan, ya ce Allah zai jarrabe ku da wani gulbi ko wata ƙorama a lokacin suna tsananin jin ƙishirwa, ga a cikin tsananin zafi, kuma ga ruwa masu daɗi kuma masu sanyi a gabansu, kuma sai sun bi ta cikinsu za su tsallaka. Ka san Ubangiji ta'ala ya tashi jarrabta ka, sai ya kawo ma jarrabawa ƙarƙashin abin da kake da su domin a gwada imaninka, da gaske ne ko ba da gaske ba ne. To irin wannan abin ne aka yi musu. Aka ce wannan tafkin yana tsakanin bainal Urdun wa Filistin, tsakanin ƙasar Jordan da kuma Filistin. To lokacin da suka zo gurin, Ubangiji ta'ala ya ce fasharibu minhu, sai suka sha daga cikin, illa qalilan minhum, face kaɗan daga cikinsu. To wasu malamai suka ce waɗannan da suka sha har suka wuce wuri wurin sha, sai labbansu suka yi baƙi ƙirin, alamatan min indillahi mumayyizatan lahum ala al-mukhalafa. Sai kasance wata alama daga gurin Allah wadda za ta nuna ga waɗanda suka saba. Da zarar an kalli leɓen sai a ga a shi ma wannan mashayi ne. Waɗanda ba su sha ba, wasu malamai suka ce fashariba minhum, sai waɗanda suka sha daga cikinsu an samu kusan mutum 76,000 daga cikin mutum 80,000. Kenan wa baqiya 4000, mutum 4,000 kawai suka rage ba su sha ba. Wasu malamai suka ce waɗanda suka rage ba su sha ba kanu bi adadi ahli Badar, bakin yawan waɗanda suka halarci yaƙin Badar ne daga cikin sahabbai. Mutum nawa kenan? Mutum 313 ko da 14 ko da 15. Kenan su ɗaya suka rage cikin waɗanda ba su sha ba. Kuma wannan hadisi ya tabbatar da wannan hadisin Abdullahi bin Abbas cewa waɗanda ba su sha ba su ne adadinsu adadin waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Ba hadisin Abdullahi bin Abbas ba, hadisin Bara bin Azib ne wanda ke cikin Sahih Bukhari. Bara bin Azib ya ce kunna natahaddasu anna iddata ashabi Badr ala iddati ashabi Talut alladhina jawazu an-nahra ma'a. Mun kasance mukan yi hira muna ba da labari yawan waɗanda suka halarci yaƙin Badar yana bisa yawan adadin sahabban Ɗaluta, mayaƙan Ɗaluta waɗanda suka tsallake wannan gulbin tare da shi. Walam yujawiz ma'ahu illa mu'min, kuma babu wanda ya tsallake gulbin tare da shi sai mumini. Kamar yadda duk waɗanda suka halarci yaƙin Badar ɗin gaba ɗansu mumunai ne na ƙarshe. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi da ke Sahih Bukhari ya ce inna Allah tala ala ahli Badr fa qala lahum i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Allah ya kalli duk sahabban da suka halarci yaƙin Badar ya ce ku aikata duk abin da kuka so, na gafarta muku. Babu munafiki ko ɗaya a cikinsu. To haka waɗannan da suke bayan Ɗaluta su ma an yi screening, masu ƙarfin imani ne, su ne suka rage tare da shi, mutum 310. To sai Allah ta'ala ya ce lokacin da su waɗancan ɓangaren suka saba masu imani, sai Allah ya ce qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim mulaqu Allah, waɗanda suke da tabbacin cewa za su haɗu da Allah zai musu hisabi, lokacin da saura suka tsorata cewa la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi, saboda Jaluta an ce wani kamɓareren kafuri ne, fitowarsa ma in ya fito abin ban tsoro ne, gashi da girma kuma gashi da kaya na barazana na yaƙi a kansa, sa'an nan kuma gashi jarumi ne kuma a gurin yaƙi. Ya fito, duk wanda ya fito ya karata da shi ya kashe shi, duk wanda ya fito a yi mubaraza da shi ya kai shi ƙasa. Amma dai su masu imanin suka ce kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah. Da yawa ai akan samu jama'a kaɗan sun rinjayi jama'a masu yawa da izinin Allah. A Badar sahabbai 310 aka samu, amma suka rinjayi mushrikan Makka mutum 1000. Da mi?
Da izinin Allah. Don haka ba yawa ba, ƙarfin imani, ƙarfin imani. Sai na Umar ya taɓa haɗa wata runduna zuwa wurin yaƙi. Suka je, sai kwamandan ya turo ma Sayyidina Umar takarda cewa yana son a ƙaro masa sojoji saboda sun ga yanayin waɗancan mutanen da yawansu. Yana son a ƙaro mai kamar sojoji 4,000. Sai na Umar ya samu wasu zaratan sahabbai mutum huɗu ya tura, ya ce kowane ɗai imaninsa da ƙarfin imaninsa kamar na mutum 1000 shi. Ya ce su tafi. Kuma suka tafi, kuma Allah ya ba da nasara saboda ƙarfin imani. Da Allah ta'ala ce ya annabi harridil mu'minina alal qital.
يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال، إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200، وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا، فإن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200، وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله، والله مع الصابرين.
Allah ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina alal qital. Allah ya ce, ya kai annabi, ka zaburar da mumunai akan yaƙi, ka kwaɗaitar da su akan wannan yaƙin, su zabura su je su yaƙi, kuma kar su ga cewa wai suna da ƙarancin adadi yawa. Allah ya ce, in yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu 200. In akwai mutum 20 cikin ku, su sahabbai jajirtattu masu haƙuri, suna iya kai arna 200 ƙasa. Kenan one person by nawa? By 10 ko? Ƙwarai, by 10. In an samu sahabbai 20, musulmi 20, to za su iya karo da arna 200. Saboda ƙarfin imani, kar su gudu don sun ga arna 200, su suna su 20. Allah ya ce, wa in yakun minkum mi'atun ko sabira, in akwai 100 cikin ku masu haƙuri, yaghlibu 1000 min alladhina kafaru. Allah ya ce za su rinjayi kafirai mutum 1000, bi annahum qaumun. Allah ya ce saboda mutane ba su da fahimta, takwallai ne. Don haka in an samu 100 daga cikin ku don suna dubu duka, to ku kuna da fikira da dabara daga gurin Allah, ya ambaci ta yadda za ku yi, ta inda za ku sare su, ta yadda za ku yi. Allah ya ce za ku rinjaye su saboda mutane ne waɗanda ba su da fahimta, takwallai ne. Kuma daga baya Ubangiji ta'ala ya sassauta ma mutane, ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum. Yanzu kan Allah ya sauƙaƙa muku, wa alima anna fikum du'afa. Allah ya san akwai masu rauni cikin ku. Ba kowa adda ƙarfin imani kuna ku 20 ku ga mutum 200 ku tunkare su ba. Akwai masu rauni. Allah ya ce to daga yanzu in yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu 200. Yaghlibu, in yakun minkum mi'atun sabiratun yaghlibu 200. In akwai mutum 100 cikin ku jajirtacci, to za su rinjayi 200. Kenan one Muslim by two. To daga nan aka aje. In kuna ku 100, to haramun ne ku gudu daga mutum 200. Saboda kan ya kai lalacewa a ce musulmi guda kafirai biyu su tsorata shi, shi da ke da yaƙini. Qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayayni? Wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi'adhabin min indihi aw bi aydina.
Allah ya ce ka gaya musu, ba abin da kuke jira gare mu face ɗayan masu kyau guda biyu. Duk abin da mu ya faru gare mu, mu mai kyau ne. In kun kashe mu, mai kyau ne, shahada sai aljanna. Ko kuma Allah ya ba mu nasara a kan duka, mai kyau ne. Qatalana fil janna wa qatalakum fil nar. Mu waɗanda za ku kashe muna aljanna, waɗanda za su kashe muku kuma suna wuta. Don haka shi musulmi in ya je jihadi to bai da faɗuwa, ko shi dawo ko kashi dawo, duk ya ci riba. Don haka Ubangiji ta'ala ya ce, don haka wannan sai aka sassauta shi, aka mayar da shi haka. Suka ce wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Malamai suka ce dama in an je jihadi, abu biyar Allah ya ce ake buƙata a gurin jihadi. Abu na farko, a samu athabatu amama al-aduwi wa adamil firar, a tabbata gaban makiya da rashin gudu. Ubangiji ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza laqitumul ladina kafaru zahfa.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار، ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله، فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, idza laqitumul ladina kafaru zahfa, idan kuka haɗu da wanda suka kafirta a fagen daga daidai lokacin da yaƙi yayi zafi, fala tuwalluhumul adbar, kar ku juya musu baya. Kuma Allah ya ce wa man yuwallihim yawma idhin duburahu, ranar duk wanda ya juya baya, kafiri ya ga bayansa, sai Allah ya ce illa mutaharrifan liqitali, sai dai wanda ya karkata ya juya don dabarar yaƙi. Kafirin shi biyo ya ɗan juya baya, ashe da shiri shi ke, kafiri ya biyo shi a guje, sai dai ya juya baya ya buge shi. Allah ya ce sai dai in haka ne kafiri ya ga bayanka. Aw mutahayyizan ila fi'a, ko ka diba kana sara in sara, ka diba ka ga ashe kai ɗaya na a wurin, duka ƴan uwanka musulmai ga su wancan ɓangare, sai ka sheƙa ka je ka haɗu da su. Aw mutahayyizan ila fi'atin, Allah ya ce in dai ba haka ba ne ka juya baya da gudu, faqad ba'a bi ghadabin min Allah, wanda ya haka ya koma da fushi daga gurin Allah, ma'awahu jahannam, kuma makomarsa ita ce wutar jahannama, wa bi'sal masir, kuma tir da wutar jahannama ta zama makoma gare shi. Yasa sahabbai da suka gudu a yaƙin Uhud, sai da Allah ya faɗa ƙarara ƙarara, ya ce innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an innama istazallahum ash-shaytanu ba'd ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum, wa laqad afa Allahu anhum. Waɗannan da suka gudu suka juya baya ranar da jama'an biyu suka haɗu a Uhud, shaidan ne ya shishita musu saboda abin da sashen suka aikata ko da sashen abin da suka aikata. Allah ya ce wala qad afallahu anhum, Allah ya yafe musu. Ƙarara ya ce wala qad afallahu anhum, Allah ya yafe musu. Ya ce saboda inna Allah ghafurun halim. Lan saboda shi Allah mai haƙuri ne kuma mai gafara ne, kuma ya yi haƙuri kuma ya yafe musu. To wannan ana son jajircewa a gurin yaƙi. Na biyu, ana son al-iktharu min dhikrillahi ta'ala a gurin yaƙi, ku yawaita ambaton Allah. Wannan shine Allah ya faɗa har wa yau a cikin Suratul Anfal.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا، واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku suka yi imani, idza laqitum fi'atan, in kun haɗu da wasu jama'a na kafirai a wurin yaƙi, fasbutu, ku tabbata ko Sannan na huɗu, ana son wahadatul kalima, kalmar ku ta haɗu, kada a samu saɓani tsakanin ku runduna. Wa adam shiqaq, da rashin samun baraka, wa tanazu, da jayayya. Shi ko waɗannan su ne Allah ya haɗe ya ce wa ati'ullaha.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Allah ya ce wa ati'ullaha, ku yi wa Allah da'a, wa ati'ur rasul, wa ati'ullaha wa rasulahu. Allah ya ce ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzansa da'a. Wala tanaza'u, ku daina jayayya, fatafshalu, za ku yi rauni, wa tadhhaba rihukum, ƙarfin ku zai tafi. Allah ya ce wasbiru, ku yi haƙuri da junan, saboda inna Allah ma'as sabirin, Allah yana tare masu haƙuri. Abu na biyar, akwai buƙatar as-sabr wal musabara, haƙuri da kuma jajircewa fi sahatil qital, a farfajiyar yaƙi, inda qital, inda liqa'il adu, lokacin haɗuwa da maƙiya. To shine a aya ta gaba sai Allah ya ce walamma barazu li Jaluta wa junudihi.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا، قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Allah ta'ala ya ce walamma barazu li Jaluta wa junudi, lokacin da suka bayyana, ga su sun fito fili ga Jaluta da rundunarsa. Jaluta da rundunarsa suna ganin su, su kuma suna ganin Jaluta, suna ganin rundunar Jaluta. Kar sunayen su rikita mu. Shi arnan shi a Jaluta, shi jagoran musulmi a lokacin shi a Ɗaluta. To walamma barazu li Jaluta wa junudihi, yayin da su waɗannan sahabbai suka bayyana, suka fito fili ga Jaluta da rundunarsa, suna ganin juna. Qalu, sai suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, afrigh alaina sabara, suka ce ya Ubangiji, ka kwararo mana ruwan haƙuri, wa thabbit aqdamana, suka ce Allah ka tabbatar da dugadugan mu kada mu gudu, wansurna ala alqawmil kafirin, kuma ka taimake mu akan mutane kafirai. Riƙe wannan addu'a, duk abin da ke so ka jajirce ka tsayu a kansa lokacin da kake muƙawama da wasu, to ka roƙi Allah cewa rabbana afrigh alaina sabara, Allah ka kwararo mana ruwan haƙuri, kuma ka roƙi Allah wa thabbit aqdamana, ka ce ya Allah ka tabbatar da dugaduganmu, wansurna, ka ce ya Ubangiji ka taimake mu, alal qawmil kafirin, akan mutane waɗanda suke kafirai. Dukkanin annabawa in sun je yaƙi, wannan ita ce addu'ar da suke yi da su da mabiyansu, don Allah ya taimaka musu,